Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 32. Zan yi ƙoƙarin hana duk wani kusanci naku ko keɓewa ka faɗa mata magana son ranka. Ba zan ƙyale ka ka riƙa shiga jikinta kana son cutar da zuciyarta ba, sakarai kawai. Shi ne abin da Aliyu ya faɗa ransa a ɓace, sannan ya tashi ya fice daga gidan zuwa gidansa. Bai samu Rahama a gidan ba, hakan kuma bai bashi mamaki ba domin ya saba mata da fita ba tare da izininsa ba. Sai dai tsakanin yau da ta fita da kuma wancan zuwan da ta yi daga Abuja ya ɓata masa rai matuƙa. Yana zaune a gidan har magariba babu abin da yake sai tunanin Ata. Ta masa maganganu masu zafi amma ya mata uzuri saboda tana cikin damuwa da ɓacin rai. Zancen mahaifiyarta za ta manta da komai ya fi tsaya masa a rai. Shi yana mamakin yadda ciwon ƙodarta zai taɓa kanta. Shi yana mamakin yadda ciwon ƙodarta zai taɓa kanta har ta manta da kowa. Duk wannan saboda ni? Oh, ya rabi. Ashe haka jarabawa take? Ni kuma tawa jarabawar kenan? Ya furta yana tsaye daga jikin ƙarfen bene yana sauraron kiran sallar isha da ake. Komawa ciki yayi alaula ya fito ya tafi masallacin unguwar yayi sallah. Da ya dawo bai shiga falon ba sai ya shiga motarsa zuwa gidan Momi. Ko da shigarsa Momi har ta gama shirya abincin sa'ata tuwo da miya. Ga abincinta nan, ka je ka kai mata. Ko zama bai ba Momi ta yi masa wannan maganar. Kai tsaye nufi dining ɗin ya ɗauki miyar. Siyama kuma ta saka masa tuwo da plate, Momi tana ce masa idan ya kai ya ɗauko wa 'yancan kwanukan a wanke. Tare da Siyama ya tafi asibitin saboda ta riƙe masa kulolin. Bayan ya yi fakin ya fito, tana gaba yana baya har suka shiga ciki. Wannan karan ma bai sallama ba, sai dai Siyama ta fanshe shi tunda ita ta yi sallamar. Bayan sun gaisa da Laraba ya taraban ido ko zai ga Ata amma bai ganta ba. Ina Ata? Ya tambaya yana kallon Nana. Ta fita tun ɗazu. Ina ta je? Bata faɗa min ba, Laraba ta amsa. Fitowa ya sai Siyama ta yi saurin ɗaukar kayan ta biyo bayansa ta saka su a mota ya kama hanyar gida. A bakin gate ya aje ta, ragowar kulolin ma sai mai gadi ne ya riƙe mata suka shiga da su ciki, shi kuma ya koma asibitin. A harabar ya tsaya yana ta kallon mutane kamin ya sake komawa ciki. A zaton mai gadin ward ɗin Aliyu likita ne, don haka da kanshi ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Duk kuwa da kasancewar ɗazu ya gan shi da wata yarinya tana ɗauke da kuloli. Bata dawo ba? Ya tambaya daga shigarsa ɗakin. Eh, har yanzu bata dawo ba. Fitowa ya dawo cikin mota ya zauna yana tunanin inda za ta je a cikin daren nan. Wataƙila da Tabukar ya fita da ita ko kuma Muhsin. Dama bai gan shi a gida ba lokacin da ya shiga. Fargabarsa ɗaya baya son ta keɓe da wani namijin gudun faruwar wani abin. Yana ganin ba kowane namiji ba ne zai iya kallon ta ya kawar da ido ya haɗiye yawunsa. Musamman ganin ba ta da kowa. Kiyaye wa motar tasa ya rage mata AC sannan ya fito daga cikin asibitin ya nufi Kilafato Road domin ya je ya duba ta a can. Idan kuma har bata can, to gida zai koma ya sa Momi ta kira masa Musin shi kuma ya kira Dr. Bukar. A hankali ya shiga unguwar ya kashe hasken motar yana tukawa har ya isa gidan su Farida. Ƙarasowa ya yi da motar har bakin kwanon ya matsa can inda ƙofar take. Ya sauke gilashin motar yana hango ɗakin mai duhu da farin wata ke haskawa. Fitowa ya daga cikin motar a hankali ya nufo ɗakin. Sai ya haska da hasken sikirin ɗin wayarsa. Daga nesa ya hango Ata a kwance ta takure guri ɗaya tana ta bacci kanta na gurin ƙofa. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke sannan ya koma cikin motar ya zauna. Ya bar ƙofar motar a buɗe. Idan ya tafi ya bar ta bai san abin da zai iya samun ta ba. Idan kuma ya tashe ta watakila ta faɗa masa wata baƙar maganar ko kuma mata masa ihu. Sosai ya so ya tafi sai kuma ya ji ba zai iya ƙyale ta wani ya zo ya ga mutuncinta ba. Idan kuma ta ƙara shiga cikin wani halin yana ganin kamar shi ne sanadi. Kwantar da kujerar motar ya jingina yana ta kallon yadda take bacci sai sauƙi ajiyar zuciya take. A haka shi ma barci ya gaba da shi. A falo ya samu Musin yana zaune yana latsa wayar shi. Momi kuma tana kicin ita da Amina da Siyama suna haɗa breakfast. Bai ce wa Momi ya tafi ba, ya fice daga falon zuwa cikin motarsa. Sai da ya ɗauki hanyar gidansa sannan ya fara tunanin abin da zai faɗa wa Rahama. Bai so ya yi bacci a can ba, bai ma san lokacin da baccin ya gaba da shi ba. Sannan ko da ya farka tsakiyar dare ne, gashi ta jera masa miss call ɗin da bai ma san adadinsu ba. Idan har ya ɗaga bai san amsar da zai bata ba. Idan kuma ya ce ya dawo a daren a wannan lokacin bai san kallon da za ta masa ba. Sannan baya jin zai iya tafiya ya bar Ata a nan ta kwana ita kaɗai. Idan ma ya bar ta a nan, shi ɗin ba shi da tabbacin zai iya kwana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda ya kasa samun sukuni har sai da ya jingina da ɗakin kwanan da take kwance. Domin yana jin idan ma ba mutum ba, wataƙila wani abu mai cutarwa kamar ƙwari ko dabba zai iya zuwa ya cutar da ita. Duk kuwa da ya san ba daji take ba. Tuƙi yake yana ta juya kansa. Don kwanan da ya a cikin motar kamin ya fito sai ya ji wuyansa yana masa ciwo. Sanyin da ke sauka kuma ya sa kansa ya masa nauyi. A harabar gidan ya fakin ya fito yana saka wayarsa a cikin aljihu ya nufi ƙofar falon kai tsaye ba tare da tsoro ko tunani ba.
Kamar yadda ya yi tsammani, a tsaye ya samu Rahama cikin falon, fuskar ta fitu-fitu alamar ta sha kuka har ta gode wa Allah. Ina ka kwana, Aliyu? Ta tambaya tana doso inda yake, idonta cike da hawaye. Tsaye yana kallon ta ta ƙaraso kusa da shi. Ni ya kamata na tambaye ki ina kika je, saboda ni na aje ki ba ke kika aje ni ba. Na zo gidan nan da rana ban same ki ba. Ka sani, kuma kai ka bani dama. Idan ma na fita ai ba zan wuce gida ko gurin ƙawayena ba. Amma kai baka kwana a gida ba, Aliyu. Kuma na kira wayarka baka ɗaga ba. Na kira Siyama ta faɗa min baka gida. Ina ka je? Ata. Ban kwanta da niyyar bacci ba, na kwanta ne kawai na ɗan wani lokaci da zumma idan na ɗan huta tunani ya bar raina sai na koma asibitin. Daga nan bacci ya gaba da ni, ban sake sanin inda nake ba sai da sanyin asuba ya soma sauka, kiran sallah ya karaɗe ko ina, sannan na buɗe idona. Miƙa ne ina jin yadda jikina yake min ciwo saboda kwantawa da ne na takure a guri ɗaya, kuma na daɗe a kwancen. Hango mota ne tana fuskantar inda nake, na yi saurin tashi zaune kamun na miƙe tsaye ina kallon motar. Duk da kasancewar akwai duhun asuba, sai dai akwai wutan nefar gidan safari da ta hasko inda muke, ba kamar jiya ba da na kwanta babu nefar. Gabana ne ya soma faɗuwa, ina ta tunanin inda babban mota kamar wannan za ta fito. Sai kuma nake ganin kamar na taɓa ganin kalarta, sai dai ba zan iya shaida ta wace ba. Wani ƙarin abin tsoro, ƙofar mota a buɗe take kuma babu kowa a ciki. Na haɗiye yawu ya fi so a ƙirga saboda tsoro, gabana sai faɗuwa yake. Komawa ne can ƙuryar ɗakin ina ta kallo ko zan samu wani abu na ɓuya. Tsoro duk ya kama ni. Sai yanzu nake ganin wautata da na kwanta a gurin ni kaɗai. Yanzu idan sace na aka zo yi fa, ya zan yi? Idan kuma wani abin za a min babu mai ceto na. Hawaye na fara yi a take. Na ɗan tako zuwa ƙofar na leƙo kaina. Ina leƙowa Aliyu ya ɗago kansa ya kalle ni yana zaune a gurin ya jingina da kwanon ɗakinmu. Wani abun mamaki a ƙasa ba tare da ya shimfiɗa komai ba. Saurin komawa ne ciki, zuciyata na raya min cewar ba shi ba ne ba. Domin shi mai girman kan tsiya da ƙanƙantar da mutane ba zai zauna a nan gurin ba. Idan ma ya zauna to me zai yi? Amma idan ba shi ba ne waye? Aljani? Domin kamanninsa da wancan Aliyun bil'adama ɗaya ne. Sake kai kaina ne zan leƙa sai shi ma ya leƙo cikin ɗakin. Ata kin tashi? Jin muryarsa ya sa na tabbatar da cewa shi ɗin ne, amma kuma me yake yi a nan? Aliyu ne? Banza ya min kamar ba zai amsa min ba. Fito mu je gida gurin momi kamun mutane su taru. Ya faɗa yana kaɓe ƙasar da ke wandonsa. Kai ɗin ne? Na tambaya don tabbatarwa, nan ma bai amsa min ba ya nufi motarsa ya shiga. Wannan miskilancin nasa kaɗai ya isa ya tabbatar min da cewa shi ɗin ne dai ba wani ba. Fitowa ne ba don na daina jin tsoron ba, sai don wannan karan ba zan iya Musa masa ba. Takawa na fara yi ina kallon fuskarsa da waya hannunsa ke haskawa sakamakon danna ta da yake. Zagayawa ne ɗaya ɓangaren idonsa na kan wayarsa, amma hakan bai hana shi sanin cewa na ƙaraso kusa da motar ba. Sai ya kai hannunsa ya buɗe min motar. Ni kuma na shiga na zauna ina ta kallonsa har ya janyo murfin motar ya rufe, amma bai ɗauke idonsa daga kan wayar ba. Ni ma na rufe gefe na, sannan ya yi wa motar ki ya kunna fitilar motar. A lokacin ne ya ɗaga kansa ya kalli gabansa yana ribas, kamin ya dawo kan hanya muka fito daga cikin kwanar muka hau kan titin Kilafato. Kallonsa nake ina ta mamakin yadda mutum kamar Aliyu mai takama da kuɗi da ji da kai ga isa zai zauna a guri kamar wannan. Me yasa ka zauna a gurin? Ya kai minti 5 zuwa 7 kamin ya amsa min. Ni har na ɗauka ma ba zai amsa min ba. Idan na barki kika kwana a nan wani abin ya same ki ni zaki ɗora laifi. Kin fita biki faɗa kowa inda zaki ba. Ya faɗa har lokacin bai kalle ni ba. Da gaske kwana kai kana gadi na? Da gaske gadi na kai? Sai a lokacin ya kalle ni. Bai ce min komai ba ya faka motarsa a gaban wani masallaci, sai dai ba kusa da masallacin sosai ba. Ya fita daga cikin motar ya bar wayarsa a nan. A jiya zuciya na sauke, har yanzu na kasa daina mamaki ina ganin kamar ba gaske ba ne. Maganganun da Tabukar na ta dawo min a kai. Ni dai ina zaune a gurin har yayi sallah ya fito ya dawo cikin motar. Ashe ma daga masallacin zuwa gidan momi ba wani nisa ne sosai ba, domin tafiya kaɗan muka yi muka iso gate ɗin gidan. So ɗaya ya danna hon sai kuma ya kalli inda nake, har lokacin kallonsa nake da mamaki da tunani. Ba na son kallo, na sha faɗa miki. Ɗauke kaina ne daga barin kallonsa na mai da idona gurin yatsun hannuna da nake juyawa a cikin ɗaya hannun nawa. Har aka buɗe mana gate ɗin jikina bai daina bani cewar idonsa na kaina ba. Aiko cikin rashin sani na ɗago kaina sai muka haɗa ido da shi. Kallo na yake sosai kamar mai son ganin wani abu a fuskata. Saurin mai da kaina ƙasa ne aka buɗe mana gate ɗin. Sai a lokacin ya ɗauke kansa daga gare ni ya tuƙa motar muka shiga ciki. Dab da ƙofar falo ya faka motarsa. Ban jira ya bani umarni ba na buɗe na fito kamar yadda shi ma ya fito. Yana gaba ina bin sa a baya a hankali har muka isa gurin ƙofar falon. Jikina na ta ƙamshin turarensa da ya cika motar. Ƙwanƙwasawa ya so ɗaya, bai sake ba har na wani lokaci, sannan na ga ya ɗaga wayarsa ya kara a kunne. Zo ki buɗe mana ƙofar falo. Ko minti 2 bai yi da sauke wayar ba Amina ta zo ta buɗe mana ƙofar falon.
A maimakon ya fara shiga sai ya tsaya yana kallo na da ido. Ba zai iya cewa na wuce ba, sai dai yana so na fara shiga ne kamin shi ya shiga. Ina ganin hakan na wuce ciki, sannan shi ma ya shigo yana saka wayarsa a aljihu. Shiga da ita ciki ta yi sallah. Wani kallo Amina ta yi min kamun ta sake kallon Aliyu ta yi saurin ɗauke kai. Zo mu je. Ta faɗa tana hawa sama. Kallonsa ne na gani yake kallo, sannan na ɗauke kai na bi bayan Amina. Ɗakinta ta kai ni ta nuna min banɗaki na shiga na yo alaula. Ko da na fito har ta shimfiɗa min kafet. Da hijab ɗina ne sallah sannan na miƙe tsaye da zimmar fita daga ɗakin zuwa ƙasa, sai na ji ta ce ya ce ki kwanta ki huta. Saman gadon na hau kamar yadda ta nuna min, na lulluɓa da bargo mai laushi na lumshe idona. Ba dan bacci ba, sai dan tunanin kwanan da Aliyu yayi yana gadi na. Wai har yana tsoron wani abu ya same ni. Abin da wani bai taɓa min ba. Babu ruwan kowa da inda zan kwana, ko da kuwa gurin mai cutarwa ne balle har a gadi na, in dai ba mahaifiyata ba. Amma a karan farko wani yayi gadi na kuma yana tsoron wani abu ya same ni. Wanin ma kuma Aliyu, mutum mai girman kai da ji da kai, mai kyamar talaka. Idan har na ɓoye na ce ban ji daɗin wannan abun ba, haƙiƙa na yaudari kaina. Yunƙurawa ne na sako daga kan gadon na nufi ƙofar fita daga ɗakin. Dama Amina ta fita tun daga lokacin da ta faɗa min saƙonsa. Tun da na fara taka zan sako daga benen ya ɗago daga zonen da yake a saman kujera yana kallo na har na sako. Ina so na je gurin Nana. Koma ki kwanta, idan za a je kai abinci za a tafi da ke. Ya faɗa fuskar nan tasa babu alamun wasa. Juyawa ne na dawo ɗakin na sake hayewa gadon na kwanta, amma bacci ya ƙi ɗauka ta har rana ta ɓullo. Ba don komai ba sai don tunanin abin da Aliyu ya yi da kuma son ganin Nana da ya cika min zuciya. Ji ne an turo ƙofar ɗakin an shigo. Hakan ya sa na buɗe kaina daga cikin bargon ina kallon Amina wadda ta shigo da brush ta miƙa min. Ki shiga ban ɗakin nan ki wanka, akwai man goge baki a ciki. Har ta faɗa hakan sai kuma ta nufi ban ɗakin tana faɗin bari dai na haɗa miki ruwan wanka. Bayan wani lokaci ta fito riƙe da brush ɗin da aka matsa mishi man a kai ta miƙo min. Idan kin yi wankan ki ɗaura tawul ki fito, kar ki mai da kayan jikinki za a kawo miki wasu. To na gode. Na faɗa ina nufar ban ɗakin. Wanke bakina na fara yi sannan na yi wanka da ruwan ɗumin da ta haɗa min kuma da sabulu mai tsada. Na ɗauki tawul ɗin da na gani a rataye na ɗaura sai ya tsaya min iya cinyoyina. Haka na fito daga ban ɗakin na sami gefen gado na zauna. Ba na so na taɓa wani abin ta zo ta gana mata ba daidai ba. Na fi son idan ta zo ta faɗa min man da zan shafa. Ina zaune ina kallon yatsun ƙafata masu tsawo kuma sirara na ji an buɗe ƙofar ɗakin. A zato na Amina ce sai na ga Muhsin yana riƙe da wayarsa. Daga can bakin ƙofar da yake tsaye yana ta kallo na tun daga kaina har zuwa ƙafafuwana. Dama rabin cinyata duk a waje suke. Ba zan iya fassara ma'anar kallonsa ba, domin a yadda nake makaskanciya ban yi zaton wani mai daraja ɗan masu daraja wato naira zai yi min kallon sha'awa ba balle har ya min wani abu. Sai dai ko ya yaba kyawuna. Wannan kuma na san abu ne da ba kowane namiji ne zai iya riƙe bakinsa daga furtawa ba. Sai ko miskilin mutum kamar Aliyu, wanda nake ganin kamar shi bai taɓa ganin kyauna ba, domin bai taɓa yabawa ba, bai kuma nuna zai yaba ɗin ba. Kallon ma da yake min ina jin kamar na ƙurilla ne don kawai na magana ko kuma na tsargu. Muhsin ya daɗe yana kallo na kamin ya ƙaraso kusa da ni yana ta yawo da idonsa a surar jikina. Tsarguwa na soma yi irin tsarguwan nan ta jin haushi idan wani yana kallon ka, saɓanin Aliyu da bana jin hakan. Ga kuma kallon da ya min lokacin da nake canza tufafi da kuma lokacin da nake wanka, sai na ji duk na soma jin ba daɗi. Duk kuwa da kasancewar kallon mace ko taɓa jikinta a gurina ba wani abu ba ne. Domin kuwa da wani abun ne da Nana ta zaunar da ni ta faɗa min a matsayinta na mahaifiyata. Na rantse da Allah kina da masifar kyau Ata. Kalle ki, ƙaramar yarinya da ke amma Allah ya miki sutura, komai ya ji. Ya faɗa yana ƙoƙarin zama kusa da ni sosai yana ta kallon ƙirjina da fuskata. Na sani kyau yana daga cikin abin da yake burge Musin ba tun yau ba. Tun lokacin da ya taɓa gani na a gidansu da sunan aiki, ya umarci mahaifiyarsa da ta zaɓe ni saboda kyauna. Sai dai yadda yake koɗa kyan na abin mamaki yake bani, domin shi ma yana da nashi kyan daidai gwargwado. Ata, sunana kawai ya furta, bai faɗi abin da yake niyya ba sanadin shigowar Aliyu da ya cikin ɗakin. Hannunsa riƙe da kofi fuskar nan tasa babu annuri yake kallo na da Muhsin. Wai kai baka jin kunya kanka ne? Ka shigo ɗaki ka keɓe da yarinya kamar wannan, kuma da tawul kawai a jikinta? Jiya da ka zauna jikinka yana neman taɓa nata. Muhsin ya murmushi yana miƙewa tsaye. Ina ce yanzu na Amina ta faɗa min cewar kai ka kawo ta. Wa ya san daga inda ka fito da ita? Kai ba a zarge ka ba? Kai kullum baka kyautata wa mutane zato? Ka dinga min abu kamar baka san inda na fito ba ko kuma mai nufi na da sharri? To yanzu muka fara tsakanina da kai Aliyu. Dan kana son ta baka isa ka hana ni son ta ba. Kai ma ɗin ai ban san irin son da kake mata ba. Yana faɗar hakan ya fice daga ɗakin cikin ɓacin rai, Aliyu kuma ya nufo inda nake cike da faɗa. Wai ke biki san haramun ba ne mutumin da ba muharramin ka ba ya dinga keɓewa da ke? Bai mun komai ba fa. Oh, sai ya miki komai zai zama matsala?
Kallon jikinki da taɓa jikinki ma ai duk matsala ne. Baki taɓa sani ba ne? Na gyaɗa masa kai alamar ban sani ɗin ba. Wace islamiyya kika yi? Ba ma zuwa islamiyya, mu bara kawai muke. Na amsa masa ina turo baki kamar amin wani abun. Kallo na ya riƙa yi irin kallon nan na mamakin jin furuci na. To haramun ne kallon jikin macen da ba muharramarka ba. Kin san abin da ake nufi da muharrami ma? Na sake girgiza masa kai alamar ban sani ba. Kina cikin matsala. Ya faɗa yana juyawa, sai kuma ya juyo yana nuna ni da yatsa. Kar na sake ganin kin zauna kusa da wani namijin. Kar ki sake sakin jikinki har wani namijin ya gani, ko da ni ne ballantana wani can daban. Ki kuma kama kanki, ba na son yadda kike sakewa da kowa. To, na faɗa ina gyara ɗaurin tawul ɗina a ƙirjina. Sai ya matsa kusa da ni ya miƙo min kofin da ke hannunsa. Ki shanye, yanzu za ku tafi asibiti. Hannu biyu na sa na karɓa, garin karɓan hannuna ya taɓa nashi. Kar hannunki ya sake taɓa nawa idan za ki karɓa abu, kar kuma ya sake taɓa na kowa. Yana faɗar hakan ya juya ya fice daga ɗakin. Ni dai banda binsa da kallo babu abin da na yi. A fusace ya fito daga ɗakin, ya rasa dalilin da ya sa Musin yake son shiga jikin Ata. Ya sani Musin ba ɗan iska ba ne, amma ba shi da tabbacin zai iya riƙe kansa bai faɗa wa Ata ba. Shi kanshi a yadda ya ganta a yanzu sai da ya ji wani abu daban. Ina kuma ga Musin wanda kyan mace kaɗan ke jansa, balle Ata da ba zai iya misalta ta da kowa ba. Aliyu. Fushi ne na bar gidan na kwana a gidan gona, na ɗauka ba za ki dawo ba. Amma baka saba haka ba, kuma baka taɓa yi ba Aliyu. Ya riƙe fuskarta da hannayensa biyu yana shafa kumatunta da babban yatsansa. Ƙarya zan miki? Amma bai bari ta faɗa abin da za ta faɗa ba, ya haɗe bakinsa da nata ya shiga aika mata da wani saƙo mai muhimmanci da girma. Saƙon da ya sako masa tun lokacin da ya arba da surar Ata wacce rabin jikinta ke waje, cinyoyinta da gashin kanta da ke jiƙe da ruwa wanda ya kwanta a bayanta da kuma goshinta. Ga fari ga kuma gurin wuyarta da ke ta sheƙi. Tsayuwar ce ta gagare shi har ta kai ga yayi baya ya jingina da ƙofar falon. Sai kuma ya juyar da ita ta zama ita ce a jikin ƙofar, shi kuma ya mata rumfa. Duk yadda Rahama ta so ya haƙura su isa ɗaki, kasa haƙuri yayi. Dama haka yake idan abin ya bijiro masa. Baya jira kuma baya yi wa mace uzuri, matuƙar uzurin ba na musamman ba ne. Domin Aliyu ba shi da haƙuri ta wannan babin. A falo suka yi komai, daga bisani ya rungume matarsa suka shiga ɗakinsa. A tare suka yi wanka kamar yadda ya saba mata. Bayan sun fito ya saka wasu kayan, ita kuma ta ɗaura tawul don ba ta da kaya a ɗakinsa. A kan gadonsa suka kwanta yana rungume da ita har bacci ya gaba da shi. Bai farka ba sai da aka kira sallah azahar. Shi ya riga sauka daga saman gadon ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya fito, sannan ya tashe ta. Sai da ya tabbatar ta tashi sannan ya sumbaci goshinta. Tashi ki yi sallah. Aliyu, na ga motarka ta fashe a gaba. Eh, accident muka samu, amma da sauƙi, Allah ya tsare, babu abin da ya faru. To garin ya? Allah ya ƙara tsarewa. Amin. Ya faɗa tare da ɗauka agogonsa ya ɗaura a hannunsa sannan ya fice daga ɗakin yana faɗin na tafi masallaci. Da kallo ta bi shi har ya fice, sannan ta kawar da idonta ta dafe kanta. Ita dai har yanzu bata gamsu cewa Aliyu ya kwana a gidan gona saboda ta fita ba, dan bai taɓa yin hakan ba. Muhsin. Ransa bai taɓa ɓaci ba kamar yau. Ya rasa dalilin da yasa Aliyu yake shigar masa hanci. Iyakar abin da ya sani yana son Ata saboda tana da kyau, kuma ya san ba haramun ba ne dan ya so mace dan kyanta. Sannan Ata ta kai macen da za a kalle ta a sota. Daman ya daɗe yana son auren mace mai kyau, sannan bayan so na aure ba shi da wata manufa akan Ata. Amma yadda Aliyu yake masa yana sa shi jin haushi sosai. Don haka yanzu ne ma ya shirya taɓa ta ko keɓewa da ita da kuma neman aurenta, domin ya lura kamar Aliyu kishi yake. Ba kuma taɓawa ko keɓewa kawai ba, ya ɗauki alwashin har kiss sai ya mata a gaban Aliyu, sai dai idan mutuwa zai ya mutu. Idan kuma ya fusata shi sai ya mai gaba ɗaya, dama dai aurenta zai. Don haka yana jin ko kai waye a jikinta ba wani abun ba ne, face samun damar da zai saka Mama Fulani da duk wani mai masa karan tsaye ya amince ya aure ta. Muhsin, Momi ta kira shi da ƙarfi jin tana ta kiran shi kaɗan amma bai amsa ba, yana can wata duniyar yana ta tunani. Kallanta ya yi murmushi. Momi, magana kike? Ina ta magana baka ji ni ba? Lafiya dai ko? Wallahi Momi ba lafiya ba. Abin da Aliyu yake min ne ba na jin daɗinsa akan yarinyar nan. Momi ta zauna a kujerar da ke kusa da tashi. Me yake maka? Dama Husna ta faɗa min jiya kun yi faɗa, me ya faru? Momi, ba ni da halin ne magana da yarinyar nan ko na keɓe da ita sai ya riƙa zargi na. Kuma wallahi Allah ya sani ba ni da wata manufa akan ta face na aurenta. Da mamaki Momi ta kalle shi. Aure kuma? Eh, na taɓa faɗa mata tun lokacin da take Abuja cewar ina son ta. Mama ma ta san da magana sai dai bata yadda da ni ba. Kin san yadda take da tsanar talaka, tana ganin kamar ƙasƙanci ne na auri mace kamar Ata. Amma ni har ga Allah ina son ta Momi. Dan Allah ki shige min gaba. Ya faɗa yana cewa kamar zai saka kuka. Ta, lallai ma Muhsin ɗin nan.
To haka ake aure? Ka sani ko ita tana son ka ko ba ta son ka? Ba sai tana son shi ba zai aure ta? Abokan hira, ku ji Muhsin ɗin nan fa, har yana wani zai iya mata komai ma don a yadda ya aure ta. Yana zaton idan ya keta mata haddi za ta yadda ta aure shi ne ma? Kamar raina fa ya ɓaci. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.